Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allahu rabbi. Allah ka datar da mu, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata, ka shiryar da mu da mu da zuriyar mu, ka tashe mu muna masu farin ciki. To, kamar yadda nake magana kullum shine ba wai laifi ba ne sabunta abin da aka riga aka faɗa. Duk da kullum kamar yadda nake magana mutane sukan ƙaru kuma akan samu ƙarin jama'a da kuma tambayoyi da ake akan abin da ya shafi magunguna. Akwai abin da ya shafi ɗan banza, wani ciwo da ake ce mai ɗan banza a wata jihar, wasu jihohin. Wasu jihohin kuma suna ce masa ɗan kankare. Wasu jihohin kuma suna ce masa ciwon yatsa. To, na ba da wannan fa'ida wajen wata 7 ko 6 da suka wuce. To, duba da yanayin yadda mutane suke ta tambaya kuma suke ta ƙarin neman sani akan abin da ya shafi ɗan kankare, kamar yadda na gaya muku, wa fauqa kullu zi ilmin alim, a saman kowane mai ilimi akwai wanda ya fi shi. To, ni dai a iya ɗan abin da na bincike kuma na sani na faɗa. Wallahi baka faɗi ba, ba asara kai ba, nasara ka ci. Wallahi ci ka ci a wajen Allah idan ka kira Akarami ka ce masa kana ba da taimako na magani kaza kaza, to ga wani magani da Allah ka faɗa ma al'umma yana yi. Wallahi nasara da daraja da baiwa ce Allah ya baka. Don girman Allah, duk wanda ya san sahihi wanda aka gwada maganin abin da ya shafi ɗan kankara, ciwon yatsa, da Allah ya kira mu ya gaya mana, a gaya ma al'umma. Akwai masu wannan matsalar da yawa. Duk wata magani da ka sani, kai ka sani ko magabatanka suka gaya maka, ka sanar da mu, mu gaya ma al'umma annabi. Shine riba. Mutum ya samu sanadiyar waraka ta dalilin ka. To kai me ka manta dan Allah? Ila ma ba sai da maganin kake ba. An babbaka sirrika, kakanni da kaka sun baka sirrika da iyaye. Gaya ma Akarami, zai faɗa ma al'umma, za ka samu addu'a, za ka yi albarka a nan duniya wallahi, kuma za ka yi albarka a lahira. Iyayenka da suka kawo ka duniya suka baka sirrin nan suna kwance a kabari, lada na zuwa musu. Me ka manta? Kai ba ɗan kankara ba, kowane irin ciwo da ka tabbatar kana da maganin shi, kuma in an je an haɗa an gwada ana samun waraka, da Allah ka gaya mana, mu gaya ma al'umma. In kin san kina da wasu magunguna ko siyarwa kike a cikin kayayyakin da kike siyarwa, ba muna siyarwa ba, a ciki ka samu wani ka ce to ga wani haɗi, ka ba su su je su siya su haɗa su gwada. Shi muke roƙonku. Kamar yadda na gaya muku, ba magani ba, duk inda kake kana da wasu kalamai, kana da wasu baitoci, kana da wani abu wanda idan ka faɗa ma al'umma, al'umma za su ɗoru a kan wannan abin, kuma a samu abin da ake so ta dalilin maganganun da kai. Ka gayyaci Akarami duk inda kake a Najeriya. In Allah ya yarda za mu je mu fara da kai ko mu fira da ke. Kuma wannan gidan talabijin, kamar yadda nake gaya muku, a buɗe yake, ƙofarsa a buɗe take, ba a rufewa. In dai za ka kawo abin da al'ummar nan za ta ci gaba da shawarwari da kaza da kaza, to mu ko a buɗe muke, ko ka zo kai tsaye ko ka gayyace mu mu je inda kake, wallahi za mu fira da kai mu gaya ma al'umma, domin shi ne mu abin da muke so. Abin da na faɗa akan abin da ya shafi ɗan kankare, 'ya'yan bagaruwa na ciki su ake daddaka su. In aka daddaka su suka zama gari, sai a samu ruwan zamzam, sai a kwaɓa wannan ruwan, sai a sa a ɗan kankara, sai a samu ɗan wani tsumma ko wani abu Sai a abin idan bai ɗori ruwa ba to zai ƙame. Idan kuma ya ɗori ruwa ya ƙi fashewa zai fashe. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sa kuma a gwada, in akwai wanda yake da wani da Allah ya gaya mana. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.